بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta bashi a tsakanin musulmai. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta bashi a tsakanin musulmai. Yana daga cikin hikimomi da ya sa aka shar'anta wa musulmai bashi a tsakaninsu shine domin tausaya ma juna da kuma samar da sauƙi da sassauci a cikin rayuwar musulmai. Lokacin da wani ya shiga wani yanayi na ƙunci, wani ya shiga cikin halin kakanikayi, wani ya shiga cikin yanayi na barura a rayuwa, to Allah sai ya halatta mishi ya nemi bashi a wajen ‘yan uwansa, kuma aka shar'anta ma wadda aka nemi bashi a gunsa cewa ya bada bashi ma ɗan uwansa. Wannan bashi da za ka bayar sanyaya yanayi ne ma ɗan uwanka musulmi. Akwai hadisai da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ambaci alkhairai da suka tabbata ga wadda ya yaye ma ɗan uwansa wani kunci da ya shiga a rayuwar duniya, imma ta hanyar taimaka mishi da taimakon dukiya, imma ta hanyar taimaka mishi da bashi ya je ya warware wannan kunci da yake ciki. Annabi ya ce duk wadda ya fitar da wani ɗan uwansa musulmi daga cikin wani kunci na rayuwa, ka zama kai ne sanadi na yayewan wannan kunci gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ma Allah zai yaye maka kunci daga cikin kuncin da ake fuskanta a ranar alkiyama. Bayan Allah, Allah ya shar'anta mana bashi a tsakaninmu wajen neman bashi da kuma karɓan bashi a tsakaninmu. A tafsirinmu na suratul Baqara mun yi dogon bayani game da hukunce-hukuncen bashi a musulunci, yadda Allah ya tsara a karɓi bashi tun daga abin da ya shafi rubutun bashi, neman shaidu, yadda za a rubuta bashi, kira da nasiha ma wanda ya ci bashi ya ji tsoron Allah ya tsare amana ya dawo da abin da aka bashi. To kamar yadda muka ambata, abin da za mu yi darasin a kai shine haɗari da illolin da shi kuma bashin yake da shi. Yanzu dai an halatta, an halatta. Ya halatta ka nemi bashi, ya halatta ka nemi bashi, ya halatta a baka bashi, eh ya halatta a baka bashi. To amma ɗaya daga cikin haɗari da bashi ke da shi akan kowane matsayin bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya misalta karɓan bashi kamar bayar da jinginan mutunci. Daga lokacin da ka ci bashi, daga lokacin da ka karɓi bashi, to kamar ka ba da jinginan mutuncinka ne da kimar. Akwai yiwuwar ka fanso mutuncinka ka dawo cikin mutunci, akwai yiwuwar sanadiyar wannan bashi ya halattar da mutuncinka. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da darussa na musamman wa sahabbansa da dukkan al'ummar musulmai akan razanar da su game da abin da ya shafi cin bashi. Ya karantar da al'ummarsa hatta addu'o'i da za su yi na neman kariya a wajen Allah daga cin bashi, ba don komai ba sai don fitinar da bashi take zuwa da shi. Cin bashi ba abin burgewa ba ne ba. Bukatuwa Take sa a nemi bashi, larura ta rayuwa take sa a ci bashi, amma wauta ne cin bashi domin ka more rayuwa. Wauta ne cin bashi don ka canza mashin, cin bashi don ka canza mota, cin bashi don ka canza fentin gidanka, cin bashi don wani abu na more rayuwa, wannan kuskure ne, kuma yana daga cikin bashin da Allah bai taimakawa wajen a biya wannan bashi. Bukata ta rayuwa wadda ba za ta yiwu ba sai an ci bashi. Wataƙil karatu kake yi, wataƙil karatu ‘ya'yanka suke yi, wataƙil karatu iyalanka suke yi, ba zai yiwu karatun ya iya ci gaba da gudana ba har sai an nemi bashi. To wannan bashin Allah kan taimaki wanda ya ci bashi ya biya wannan bashi. Yanayin gudanar rayuwa, abinci ne mutum bai da halinsa. Yanayin yadda rayuwar za ta gudana ba za ta gudana ba saboda rashi da shi wanda zai ci bashi yake ciki, sai ya ci bashi. To na daga cikin bashin da Allah ke taimakon sa ya biya ba tare da kimarsa ko mutuncinsa ta zube ba. Jinya ne ya taso gare ka ko ga iyalinka ko ga wani wanda yake kai ne mai iya ɗaukan nauyin wannan jinyan ko taimakawa a jinya, kuma baka da halin da za a yi, sai ka je ka ci bashi domin a yi wannan jinyar. Wannan bashi ne da Allah zai taimake ka wajen biyan wannan bashi, kuma insha Allahu mutuncinka ba zai taɓu ba a sanadiyar wannan bashi. Amma bashi ne ka ci saboda ka ga makwabcinka yana sai da kajin turawa, sai ka ce kai ma ya baka guda 10. Kaga wannan ai bashin amore. Saboda kaga abokinka yana sai da mashina, sai ka ce ya baka bashin mashin, kana wankewa kana yawo a gari. Yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa. Wannan matsaya ce mu fahimci babu abin da addinin mu bai koya mana, babu abin da ya shafi rayuwar mu wadda addinin bai magana a kai. Wani bai yahude ya gaya ma Abu Ayyub al-Ansari, yace wallahi musulmai ku kun ji daɗin ku, laqad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khira. Yace annabin ku ya koya muku komai har yadda za a shiga bayan gida a tsuguna a biya bukata. Addinin da aka koya maka yaya za ka yi a bayan gida, ake ba koya ma yaya za ka yi a kasuwa ba?
Alhamdulillah.